Mijina Sirrina, littafi na 9. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Mijina Sirrina, littafi na 9. Yayin da littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda lokacin da ta ga ya kammala ya fita, ita ma tashi ta fita tana tsaki matsa mata da matsa ma rayuwanta da Amadi yake yi. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin muka dakata, yanzu sai mu wuce ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar wani mara lafiya, kusan a tare suka karasa ofis ɗin nan, ya buɗe ya shiga tare da bar mata ƙofar a buɗe saboda ya ganta tana bin shi a baya. Barin ƙofar a buɗe ita ma ta ja ta tsaya ta zauna, ganin hakan ya sa shi tashi da kansa ya je ya rufe ƙofar ya dawo ya zauna. Nadiya, wai har yanzu baki sauya ra'ayinki a kaina ba? Har yanzu baki ji a ranki cewa ni masoyinki ne na haƙiƙa ba? Kamar ba zan yi magana ba sai kuma na buɗe baki. Gaskiya ban ji ba, shi yasa na faɗa maka tun farko cewar ka haƙura da ni saboda bana jin zan so ka. Har yanzu ba kya so na kenan? Ba na son ka gaskiya. Murmushi yayi, Nadiya kenan. Ni kuwa kina bani mamaki irin yadda kike faɗa min wai ba kya so na, kanki tsaye. Ke ko ƴar in karrama nan ma babu. Ba kya tsaron na yi miki halinmu na lecturers in ka da ke? Shiru ta yi bata amsa ba. Shikenan, you can go. Sai mun yi waya. Mamaki ne ya kama ta saboda ita duk tunaninta ya yi fushi ba zai sake bi ta kanta ba, amma sai ta ji saɓanin haka. Tashi ta yi ta fita, ya bi ta da kallo, ya tattara inasa inasa ya tafi. Tun daga nan ya ci gaba da yi mata waya, text da sauransu. Da dai da rana da ya ba su taɓa yin hira ta minti 1, sai dai kawai ta ɗauki wayar ta yi shiru, idan ya gaji ya ce mata sai an jima ya kashe. Text message kuwa ko ya aiko mata ba ta yi masa reply. Gashi da zarar ya kira ta ya ji bai same ta ba, hankalin shi zai tashi, nan zai bar duk abin da yake ya tafi ganin ta. Har sai ya ganta lafiya lau sannan zai koma ya ci gaba da harkokin shi. Ita abun nashi mamaki yake bata saboda lokuta da yawa sai ta gan shi ya zo makaranta, idan ta zo sai ya ce kawai dai ya zo ganin, ba wai wani abu ne ya kawo shi ba ko kuma wani uzuri ya kawo shi ba. Wannan abun yana matuƙar ɗaure mata kai, amma ko da ta tuna yaudara irin ta maza sai take ganin ai wannan ma ba komai ba ne domin za su iya yin fiye da haka ma. Ganin abun nashi ba komai ba ne kuma ba na ƙare ba ne ya sa ta shiryawa yadda za ta yi masa wanda ta san cikin ruwan sanyi zai rabu da ita. Da kansa ma zai ce mata ya haƙura. Ranar da zai zo ya yi musu lecture, wannan ranar da safe ne. Yau dama ina son za mu yi magana da kai. Ina jinki, ai gani. Dan Allah dan Annabi ka rabu da ni. Saboda me? Ya tambaye ta. Saboda ni ba sa'ar aurenka ba ce. Kamar ya kenan? Ya buƙata. Ni bazawara ce har yara biyu. Yara har sun fara zuwa school. Kai kuma ka kai saurayi ne. Don haka aurenmu ba zai yiwu ba. Shiru ta ji yayi, don haka ta fara tunanin daga yau za su yi bankwana da shi. Bankwana na har abada. To ki bari idan na zo makaranta bayan mun gama lecture sai in ganki ko da na minti 10 ne. Ok. Shi ne kawai abin da ta faɗa ta kashe wayar. Kamar yadda ya faɗa, bayan ya gama yi musu lecture ta bi shi zuwa ofis ɗin shi. Kallon ta ya jima yana yi sama da ƙasa, yana son ya gano bambancin ta da budurwa, amma ya kasa. Shi har yanzu kallon budurwa yake yi mata. Kika ce kin taɓa aure? Eh, har ina da yara ma guda biyu. Murmushi ta ga ya kalle ta. To, ina babansu? Rasuwa yayi? A'a, rabuwa muka yi. Maybe saboda in same ki ne ya sa shi Allah ya raba ku. Rabona ne danne shi. Mamaki maganar shi ta bata, nan ta kasa ko da ƙwaƙwaran motsi. Ta yi shiru ta rasa ma abin da za ta ce. Zuba mata ido yana kallon ta, shi dai ya san ba wai son nashi ba ne ba ta yi. Akwai dai dalili mai ƙarfi wanda ba zai bata ta amsa wannan soyayyar nashi ba. Ba wai dan bai yi mata ba, shi da mata ke bin sa suna cewa suna son shi. To ta yaya ma ita da ya ce yana son ta da bakinsa za ta ce ba ta son shi? In dai akan cewa kin taɓa aure ne, sannan kina da yara yasa ba kya sona, ko kuma kike son ki ƙi amsar soyayyata, to ki sa a ranki cewa yanzu ne ma na sake jin ina son ki fiye da yadda ma nake son ki a da. Zan aure ki haka, zan ci gaba da son ki haka. Dafe goshinta ta tana al'ajabin wannan abu na Amadi, sai ka ce abun asiri. Ga 'yan mata nan a makarantar kyawawa, haɗaɗɗu, masu aji, amma duk ya rasa wacce zai so sai ita. Ka yi haƙuri fa, ni son ka ne kawai bana yi. Tashi ta ɗauki jakarta, har ta je bakin ƙofa ta yi ta ji ya ce, ni kuma ina son ki, sannan insha Allah sai na aure ki.
Bude ƙofar ta ta fita tana jin haushinsa, saboda ita ta gama dawowa daga rakiyar maza. Ta san mafi yawansu abin da yake bakinsu ba shine a cikin zuciyarsu ba, don babu komai a tare da su face yaudara. Abin da ya Kabir ya mata kaɗai ya ishe ta example a rayuwar maza, domin ya so ta a waje, ya ƙaunace ta kamar zai yi hauka, amma daga ranar da aka yi ta gidan shi ta yi sallama da farin ciki, ta shiga damuwa, ta ƙulla da rashin mutuncin. Rashin mutuncin da ya yi mata, kowace ta je gidan miji babu budurci ko kuma babu soyayya sai haka. Shi yasa shi ma Ahmadin zuciyarta ta kasa aminta da shi, ta kasa yadda da cewar son gaskiya yake mata. Don haka ta saka a ranta cewar ba za ta taɓa son shi ba har sai dai ya gama, in ya so da kanshi, in ya ga babu riba sai ya haƙura, don kuwa har abada ba za ta so shi ba. Shi kuwa Amadi ko da wasa bai yi fushi ba, sannan wai idan ta ce ta taɓa aure har da yara bai sauya komai na ɗigon son da yake yi mata ba daga cikin zuciyarsa. Sai dai kawai yana jin kishin koma waye wanda ya riga shi auren Nadiya, sannan kuma yana yi mishi kallon soko wawa mara tunani da har ya iya rabuwa da mace kamar Nadiya. Ko da ya tafi, tun yana hanya bai karasa cikin Kano ba yake kiranta ya ce mata ya tafi, amma bata ɗauka ba. Parking yayi a gefen titi ya tura mata text, "Baby, na tafi, ki ɗauki wayar ki ji abin da zan faɗa miki, please." Bayan ya tura mata text ɗin da 'yan mintuna ya sake kiranta, a nan ta ɗauka ta yi shiru kamar yadda ta saba. "Baby, kina ji na?" Shine amsa da ta bashi. "Wai ko sayar murya kike so za a yi ne? Ko sai na siya sannan za a rinƙa min magana?" Tana jin sa amma ta yi shiru ba ta yi masa magana ba. "Shikenan, dama kira ne na faɗa miki na tafi. Yanzu ma haka ina hanya, na kusa shiga cikin Kano." Idan wayar da take a hannunta ta yi, to ita ma ta yi. Sai kin ji ni an jima ko? Mm. Dama amsar kenan ko da yaushe mm. Ba ta yi masa magana wadda ta wuce wannan. "To sai an jima," ya faɗa tare da katsewar yana murmushi. Kamar yadda ya faɗa mata cewar babu abun da zai sauya soyayyarta a cikin zuciyar shi, hakan ce kuwa ta faru, domin kullum cikin yi mata waya yake ko text, amma sai ta ga dama za ta ɗauki wayar. Idan text ne kuwa iyakaci ta karanta ta ajiye wayar babu amsa. A ƙa'ida sau ɗaya zai je Wudil a sati, amma saboda ita sai ya je sau biyu ko sau uku a sati, saboda kawai yana son ya ganta. Rashin yi masa magana a waya kuwa idan ya kira ta har ma ya saba, domin yanzu idan ya kira ta sha'anin gabansa yake yana riƙe da wayar, saboda ya san ba magana za ta yi ba. Haka za su bar credit ɗin ya yi ta tafiya a banza har zuwa lokacin da zai ce mata sai an jima. Ita kanta tana mamaki ta rasa gane ko Amadi wani irin mutum ne wanda baya fushi. Duk abubuwan nan da take yi masa rana ɗaya bai taɓa nuna mata cewar ya yi fushi ba. Gashi wani lokacin gayya za ta kashe wayar, ai yana jin wayar a kashe za ta gan shi a Wudil. Akwai wata rana da ta kashe wayar da daddare saboda ta san ya saba kiranta da daddare, don haka tun ƙarfe 8 ta kashe. Ƙarfe 9 ya kira ta ya ji waya a kashe, ya sake kira ya ji a kashe. A daren ya fito zai tafi Wudil, nan Hajiya ta hana shi ta ce ko ma menene ya bari sai da safe saboda ita ba ta son shi da tafiyar dare. Haka ya haƙura ya kasa bacci. Ita kuma ƙarfe 2 ta kunna wayar saboda babu wuta, gashi tana son ta yi karatu. Ai tana kunnawa sai ga kira. "Ɗan naci," ta faɗa a ranta. Ɗaukar wayar ta yi ba don taso ba. "Me yasa na kira wayar ki na je ta a kashe?" "Na kashe ne saboda ina son yin bacci da wuri." "Kin kashe kin yi bacci, ni kuma kin hana ni bacci ko?" "Kamar ya?" Ta tambaye shi cikin rashin fahimta. "Saboda ban ji muryar ki ba, shi yasa na kasa bacci. Da tuni ma da sai dai ki ganni a wannan daren. Hajiya ta ce ta hana ni, ta ce dare yayi." "Oh, shine kawai abin da ta ce. Yanzu me za ka yi?" "Karatu," ta faɗa taƙaice. "To shikenan, ni kuma tunda na ji muryar ki yanzu bacci zan yi sai da safe." "Mm," ta faɗa tare da katsewar. Haka Ahmad yake ta fama Nadiya a kan ta so shi amma ta ƙi. Har sai mista ta ƙare babu wata gamsasshiyar magana da ta yi masa. Ana gobe za ta tafi gida sai da ya je makaranta yayi da ita ta faɗa masa dalili na rashin sonsa da ba ta yi, amma ta yi shiru. Adres ɗin gidansu ya tambaya, nan ma ta ƙi faɗa. Tamkar kurma haka take zame masa duk lokacin da ya zo. Murmushi ya saka hannun shi aljihu ya ɗauko rafar 'yar 200 ya ɗauki jakarta ya buɗe ya saka mata a ciki. "To ga kuɗin mota, Allah ya kiyaye hanya, saboda na san idan na ce zan zo na kai ki ba yadda za ki ba. Amma ki shirya gani na gidanku a koda wani lokaci." Ko kaɗan maganarsa bata ɗauke ta da gaske ba, domin ta yaya ma zai san gidan har ya je. Sallama ya mata ya tafi, ita kuma ta koma hostel ta ƙarasa shirye-shiryen kayanta, ta fita cikin gari ta je ta siyo kayan tsaraba, ta yi wa twins ɗinta siyayya sosai. Washe gari ta tafi gida inda za ta sha dogon hutu domin hutun nasu na da yawa. Komawa ta gida ya sa ta mance da wani wai Ahmadi, Saboda hatta wayarta ma sai da ta ga dama, sai in ta ga dama take kunnawa, saboda har ya haƙura. Saboda ya haƙura ko kuma kar ya takura mata. Ita yanzu bata da wani bazawari ma, domin hatta yaya Kamal ma ya haƙura saboda ya ga ba auren shi za ta yi ba. Yanzu iya Ahmadi ne kawai ke yi mata naci. Satinta 3 da dawowa gida, tana zaune da yamma a tsakiyar gida tana yi wa Fadila kitso. Ita kuma Amira ta yi mata tsifa, mama ta kicin tana kicin tana aikin. Fadil da Husna da Walida da Amir suna yin bal. Wai ta ce ta fara kukan neman agaji, kamar ba za ta ɗauka ba saboda ganin Amadi ne, amma sai ta ɗauka. Ki fito, gani a ƙofar gidanku. Jin abun da ya faɗa ya yi matuƙar sa ta mamaki. Wani ƙofar gidan namu? Kuna da wani ƙofar gida ne bayan wanda kuke ciki? Ke wai da kin ɗauka ba zan biyo ki ba? Ni ba na gida. Murmushi yayi. Ni dai na ce miki ina ƙofar gida, ina jiran ki. Ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta sake haɗe rai kamar yana ganinta. Na ce maka bana gida, na je unguwa. To ina nan ina jiran ki sai kin dawo. Kasancewar duk abin da take faɗa mama tana jinta, ya sa mama fitowa daga kicin. Nadiya, ke da waye ne? Mama, wallahi wani nacaccen mutum ne. Haba Nadiya, ke fa yanzu ba ƙaramar yarinya ba ce, akan me za ki rinƙa yin abu irin na ƙananan yara? Ko Amira ce ta yi haka ai za ki mata faɗa ko? Bari ke da kanki. Ina ga mai son ka wanda ya tako har inda kake. Ki tashi maza ki shirya ki je. Jin abin da mama ta faɗa ya sa ta sakin kitson da take yi wa Fadila, ta tashi ta wuce ɗakin. Kallon Amir mama ta yi ta ce masa, Amir, maza fita ƙofar gida ka ce wa bakon Nadiya ya yi haƙuri tana zuwa. Ka ba shi haƙuri ka ji? Ai ba a yin haka ko? Fita Amir ya yana fita ya ga wani hansun jikin mota. Baƙa sai sheƙi take. Gayin yana sanye cikin wata dakakkiyar shadda kalar ruwan toka. Da hula a kansa ita ma ash color, amma ya zame ta ya tura ta baya can ƙeyarsa. Hannun shi ɗaure da agogon azurfa fari. Gaba ɗaya ƙamshin turarensa na one man ya gama cika ilahirin wurin. Amir ji yayi gayin ya shiga ransa lokaci guda, sannan gashi ɗan gayu da shi. Sallama Amir yayi masa, ɗagowa Amadi yayi ya amsa tare da miƙa Amir hannu suka yi musaba. Mama ce ta aiko ni ta ce ka yi haƙuri, Anti Nadiyan za ta fito yanzu. Murmushi Amadi yayi har a lokacin yana riƙe da hannun Amir. Kar ka damu abokina, ai babu wani abu, sai dai kawai yayarka ta kace ba ta so na. Ta tsane ni, babu namijin da yake jin haushi a halin take jin haushi a halin yanzu kamar ni. Ba tsanar ka ta yi ba, kawai dai halin rayuwa ne ya mayar da ita haka. Amir ya bashi amsa. Amma da gaske wai ta taɓa aure? Eh, ta yi aure har da yaranta twins. Sun rabu da mijinta ne? Jijjiga kai Ahmad yayi. Na san dai ba laifin ta ba ne, sai dai laifin mijin, saboda Nadiya tana da kalar mata na gari. Haka ne, gaskiya kam laifin ba ita ba ne, a mijinta ne, kuma cousin ɗinmu ne. Amma yanzu ma babu aure tsakaninsu saboda saki uku ya mata. Kaga kuwa duk macen da irin wannan kaddara ta hau kanta, dole ta nisanta kanta da maza, musamman ma Anti Nadiya, wacce ko kaɗan bata tsinci wani daɗi a cikin rayuwar aure ba. Ahmad ya ɗago kenan da niyyar sake yin magana sai ga ta ta fito fuskar ta ɗaure, ta sha kunu sai faman cika take tana batsewa saboda tilasta ta ɗin da mama ta yi ta fito ba a sarranta ba. Hannun Amir Ahmadi ya saki yana murmushi. Abokina, sai mun sake haɗuwa ko? Me ma sunanka? Sunana Amir. To Amir, sai mun haɗu next time. Na gode. Wucewa cikin gida Amir yayi, ita kuma ta ƙarasa fuskar ta babu fara'a. Juyowa ya ɗora hannun shi a saman mota ya jingina yana kallon fuskarta ɗauke da murmushi. Ba ƙaramin kyau ya ga ta ƙara yi ba, domin ta kuma yin haske sosai. Tana sanye da atamfa kalar ruwan toka da hoton dutsen guga a jiki. Ta yafa mayafi ash color, ta saka flat ɗin takalmi baƙi. Haushi ta ji saboda ganin sun yi anko da Amadi. Ji take kamar ta koma gida ta sake wasu kayan. Me kuma haddasa ko kaya kalar nawa? Ya faɗa cike da tsokana yana kallon ta. Sake ɗaure fuska ta yi. Ni ban ma san kalar kayan da ka saka ba kenan. Ba wani nan, kin sani kawai dai ki dai na gane so na kike so kike mu yi anko ko? Sake kuluwa ta yi idan ta juya tana harare harare. Shi kuma abun dariya yake bashi. Sake niyyar tsokanar ta yi ya kalle ta. Har kin dawo daga unguwar? Ai da kin yi adireshin ɗina na ji na ɗauko ki. Na gode. Ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba, saboda ta gane tambayar rainin hankali ya yi mata, tunda ai yana gani ta fito daga cikin gida. Ina twins ɗina? Ya tambaye ta. Dama kana da twins ne? Au. Dama ke baki sani ba? Shiru ta yi masa.
Don haka ya kalle ta ya ɗan yi murmushi. Ki zo mu shiga mota, kar ki gaji da tsayuwa. Ni kin ga na saba da tsayawa a aji. Ba sai na shiga ba. Ni fa aiki nake, ka fito da ni. Daga dawowarta daga anguwa, kika wa aiki daga dawowarki? Sake yin shiru ta yi, don haka ya ƙyale ta yana duba agogon da ke ɗaure a hannun shi. Ni ma ba zama na zo yi ba, dama ganin ki kawai na zo na yi, sannan na ga gidanku. Tunda na gani shi kenan, zan je na tafi, amma kar ki ɗauka na tafi kenan. No, I will be back soon. Ko yanzu dai na san kin yi believing cewar ba zan taɓa barin ki ba har sai kin zama mallaki na, ko da kuwa ba kya sona, tunda ni ina son ki shikenan. Juyawa ta ta kalli shi, fuskar ta a tamƙe. Na gode da sona kake, amma ka sani auren matar da ba ta son ka babban kuskure ne. Sannan budurwa ita ce tafi dacewa da kai, ba bazawara mai yara har biyu ba. Allah ya kiyaye hanya. A'a, ni bazawara ce tafi dacewa da ni, ba budurwa ba, saboda manzon Allah ma da bazawara ya fara. Kin ga kenan idan na haka na babbaka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye hanya. Tun kafin ya amsa ta yi gaba abunta. Binta da kallo yana jujjuya kalmominta a cikin ma'auni. Duk maganganun da take faɗa masa yana ji a cikin ransa cewar akwai wani abu ne da yake damunta a cikin zuciyarta wanda yake da alaƙa da wannan, sannan kuma ga maganar da Amir ya faɗa masa dangane da ita cewar ɗin ba ta ji daɗin auren farko ba. To, in dai haka ne, ba wai son shi ɗin ne ba ta yi ba, kawai dai akwai wani abu ne wanda ta yi ta ajiye a ranta. Waya ya mata ta ɗauka da ƙyar, murya a daƙile. Please turo min Amir, za mu yi sallama. Katsewar ta ta kalli Amir, ka je yana kiranka. Waiwaye waiwaye wanda ya zo ne, mama ta buƙata. Wallahi mama, wani class guy ne anti ta samu. Ɗaukar takalmi ta ta jefe shi da shi. Saurin fita yana dariya. A tsaye ya same shi jingine da mota ya samu Amadi. Abokina, ya haƙuri fa na saka fitowa da kai ko? A'a wallahi babu komai. Kallon sa Amadi ya, Amir, ni da gaske ne son yayarka nake, amma ta kuma ta ƙi kwata-kwata bani haɗin kai mu fuskanci juna. Ban san dalili ba. Shin mijinta na farko ya cutar da ita ne? Gaskiya ba kai kaɗai yana da yake yi wa haka ba. Kaga bayan mutuwar aurenta, manema da yawa sun fito suna son ta, amma ta ƙi. Ita ta ce karatu za ta yi saboda kamar yadda na faɗa maka a baya, ko kaɗan bata ji daɗin aure ba. Wannan dalili ne yasa yanzu haka ba ta sha'awar sake yin kwana kusa da, ba ta son ta ƙara yi ko nan kusa, saboda ka san Bahaushe ya ce na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Abubuwa da Anti Nadiya ta gani a gidan aure suna da yawa. Ta ga rayuwa kala-kala, daga ƙarshe suka rabu da mijinta babu arziki. To kaga wanda ya ga haka ai fiye da irin wannan ma zai iya yi. Jijjiga kai Amadi yayi, na fuskance ka Amir. Na gane dalilin Nadiya na tsanata da ƙin amsar soyayyata. Ni kuma na yi maka alƙawarin matuƙar na auri yayarka ba za ta yi kuka da na sani ba za ta yi kuka ba ko da na sani ba. Sai ko na farin ciki. Ba zan wulaƙanta ta ba, zan kula da ita, sannan zan ba ta gatan da bata samu a aurenta na farko ba. Allah ya sa, Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin. Hannu ya sa aljihu ya ɗauko kuɗi sabbi filfil 'yan 500 500 na 5,000 ya ba Amir, ya ce ya siya wa twins sweet. Daga nan ya shiga motar shi ya tafi. Yana mai jin son Nadiya yana sake ratsa dukkanin wasu ƙofofi na jikin cikin jinin shi. Sannan yana jin wani tausayinta yana ƙara shigar shi. Tun da Amir ya kawo saƙon mama ke kallon Nadiya tana son jin yadda za ta karɓi zancen, amma ko uffan bata ce ko. Shi kuwa Amir sai yabon Ahmad yake ta yi yana cewa mama wallahi ga ɗin ya haɗu, sannan ga hankali, ga class, ga shi ɗan gayu. Tun da ya tafi Nadiya bata kira shi ba, ganin hakan ya sa shi ya kira ta. Kamar ko da yaushe shiru ta yi mishi har Fadila ta shigo ta haye jikin da ta fara yi mata surutu. Jiyo surutun Fadilan da ya sa ya ce ta bata. Miƙawa Fadilar wayar ta yi ta kara mata waya a kunnenta. Mommy waye? Daddy ne. Ya ba Fadila amsa, ai kuwa nan ta hau tsalle saboda ta zata dadinta ne, duk da ta fara mantawa ma da shi. Tsallen Fadila ta hau yi tana yi wa Amadi surutu, nan ya samu abokiyar hira tana ta yi masa labarin school ɗinsu har da su ABCD da sauran karatun da ake koya musu a makaranta. Ita kanta Nadiya sai da abun ya bata mamaki irin yadda Amadi ya biyo Fadila take ta yi masa surutu. Shi ma Fadil ya shiga nan, Fadila ta bashi waya tana cewa ga daddy. Karɓa shi ma yayi, nan hirar ta koma Amadi da Fadil.
Daga ƙarshe ita Nadiya ma bacci ne ya ɗauke ta, ta bar su suna ta faman surutu, bata san lokacin da suka gama ba. Ina momin take? Ahmad ya tambayi Fadil. Ga ta nan tana bacci. To, ƙyale ta, kar ka tashe ta. Nan ya yi sallama da yaran ya kashe wayarsa. Tun daga nan kullum idan ya kira wayar da su Fadil suke shan hirarsu, su yi ta masa surutu suna mishi dariya. Satin su 2 da zuwa ya sake shiryawa ya dawo cikin weekend ranar Asabar, sai kawai waya ya yi mata ya ce yana waje. Amir ta kira ta ce je ga baƙo a waje, saboda ita tana kwance cikin bargo tana baccinta. Amir na ganin Amadi ne ya yi ta maza ya koma ciki ya faɗa wa mama. Nan mama ta ce a shigo da shi falon baƙi. Amira mama ta sa ta yi masa girki, nan Amira ta shiga cikin kicin ta ɗora. Da ƙyar Nadiya ta tashi ta yi wanka ta shirya bayan mama ta leƙo ta yi mata kaca-kaca. Shiryawa ta yi cikin leshi dark brown da mayafinta ta fita. Lokacin da za ta shiga sai ga Amira ita ma riƙe da faranti za ta shiga. Ba ta hanya ta yi ta fara shiga sannan ta bi bayan Amiran. Sai da Amira ta gaishe da shi sannan ta tashi ta fita. Kallon Nadiya ya yi yau ɗin ma fuskarsa a ɗaure, fuskar ta a ɗaure. Wannan ƙanwar taki tana da hankali kamar Amir. Shiru ta yi masa bata tanka ba. Ina twins ɗina? Ba sa nan, sun je Islamiyya. Murmushi yayi bai ƙara cewa komai ba illa kawai kallonta da yayi. Babu wanda ya ƙara magana, haka suka ci gaba da zaman kurame. Sai da suka haɗe suka daɗe a haka sannan Ahmad ya yi magana saboda ya san ita dai ba magana za ta yi ba. Nadiya, ina so ki yi haƙuri ki bani dama saboda komai a rayuwa da kika gan shi ƙaddara ne. Saboda kuma ba wai yana nufin cewa saboda mutum ɗaya ya yi maka butulci kowa ma butulcin zai maka ba. A'a, ita rayuwa haka take tafiya. Yayin da wani ya ɓata maka sai wani ya daɗaɗa maka. Ni dai ni ne na yi miki alƙawarin ba zan taɓa cin amanar ki ba. Duk wannan maganganun da ya yi ba wai sun yi tasiri ne a gare ta ba. Kawai dai ta ɗauke su ne a matsayin zallar ƙarya irin ta 'ya'ya maza ko kuma mu ce irin ta ya Kabir ɗinta. Don Allah Nadiya, ki bani dama domin na nuna miki irin son da nake miki. Har a lokacin da bata ce da shi ko ci kanka ba, shiru yayi ya zuba mata ido kamar yana kallonta. Baka ga an kawo maka abinci ba ne? Ta faɗa ba tare da ta kalli gefen da yake ba. Kin damu da na ci ne? Ai baki damu da ƙoshina ba ko yunwata ba, babu ruwanki da su. Bata sake tanka masa ba, don haka ya jawo farantin abincin nan ya buɗe. Ya ga potatoes mix da wata haɗaɗɗiyar sauce wanda ta sha curry da hanta sai ƙamshi take. Ƙwallo biyu kacal ya ɗauka ya ɗebi sauce ɗin ya fara ci. Ƙanwarki ta iya girki, ko ke ce kika yi? Ba ni ba ce. Ta faɗa tana sake haɗe rai tamkar wanda aka zagi ubanta. Shiru yayi ya ci gaba da cin abinci yana binta da ido. Ihun sallamar su Fadil ce ta cika musu kunne. Sai ga su sun shigo cikin falon a guje suna ihu wai daɗin su ya zo. Zuwa suka yi suka rurrungume Amadi suna ihun murna. Amir da ke biye da su yana cewa kar ku ɓata masa kaya, ku cire takalmi. Kasancewar milk colour ɗin yadi ne a jikin Amadi, tunda su Fadila suka dawo Amadi ya samu abokan hira. Bai sake bi ta kan Nadiya ba, mama ma ta shiga sun gaisa, daga nan kuma Amir ya raka shi wurin Abba suka gaisa. Ai Nadiya ji ta kamar za ta yi kuka dan baƙin ciki saboda ita bata da burin sake yin aure a nan kusa a kwana kusa. Fita ya yi zai tafi yana riƙe da su Fadil, Amir yana bin su a baya. Buɗin motar shi ya buɗe ya ce Amir ya kwashe kayan ciki ya kai gida, na twins ne ya kawo musu. Ita kam Nadiya tana tsaye tana kallon sa, kaya ne sosai ya siyo irin na su bobo, biskit, chocolate, indomie da dai sauran kayan maƙulashe na yara, wanda na ɗauki indomie ɗin guda ɗaya. Bin Amir suka yi zuwa cikin gida, don haka Amadi ya matsa kusa da ita. Na fa kai ma wata yarinya ne nima. Baby, zan tafi. Wani bahaushin haushi ta ji ya rufe ta saboda ta tsani baby ɗin nan da yake kiranta da shi. Allah ya kiyaye hanya. Amin. Na gode da addu'a. Sai yaushe? Jin ta yi masa shiru ya sa shi yi mata sai an jima ya tafi. Haka suka yi ta fama, ko da yaushe yana kiranta a waya sannan yana tura mata kati. Har yanzu ita ba ta jin alaman za ta so shi saboda zuciyarta ta daɗe da cire soyayyar daga cikinta. Tana kwance ta ji yana kiranta a waya, ɗauka ta yi bayan ta yi tsaki. Baby, kina lafiya? Lafiya. Dama faɗa miki zan yi, zan zo ranar Thursday ko Friday. Bana nan. Ina kika tafi? Ba sai ka ji ba. Sai an jima. Yanzu aiki nake. Ƙit ta kashe wayar, bata san mama mana tsaye tana jinta ba. Ke Nadiya, wai me ke damun ki ne? Ashe dama ba da wayo. Allah ya dubi zuciyarka Da irin wannan halin da kika shiga ya kawo miki wanda yake son ki tsakani da Allah, shine kuma zaki butulce masa? To wallahi ki zauna ki karatun ta natsu, saboda wannan yaro da gaske yake son ki. Idan har kika wulaƙanta shi, kika kore shi, to ba za ki samu wanda ya kai shi ba a gaba. Kuma wallahi idan har ke ba za ki aure shi ba, to ni a shirye nake da in bashi Amira ya aura. Wallahi in dai ba za ki aure shi ba, ki faɗa min sai in ce masa ya zo ya aure Amira. Haba, yaro mai mutunci, mai son ‘'ya'yanki, ya ɗauki yaranki kamar nasa, amma ke kuma babu wanda kike ciwo mutunci sai shi. To ya kamata ki yi wa kanki faɗa, ki yi wa kanki karatun ta natsu. Juyowa mama ta yi ta fita ta bar Nadiya tana kuka. Ita kwata-kwata yanzu auren ne ma ba ta so. Sannan maganar mama ta tsaya mata a rai. Wai za ta ba wa Amadi Amira idan ita ba ta son shi? Ko da ya sake kiranta ya ce zai zo, cewa ta yi to. Ranar kuwa na zuwa sai gashi ya zo da misalin ƙarfe 12 na rana. Shiryawa ta cikin wani material ja mai kyau ta fita. A cikin mota ta same shi, don haka ta tsaya daga waje tana faman ciccin magani. Ta cikin miro ya hango ta, ya murmushi ya buɗe, tana ganinsa ta juya ta fara tafiya ba tare da ta yi magana ba. Bin ta yi a baya tiryan tiryan har zuwa cikin gidan falon baƙin. Zama ta yi a nesa da shi, ranta a haɗe. Suna zaune haka shiru, Husna ta shigo ɗauke da faranti ƙato wanda aka ɗauro kayan abinci a ciki. Fried rice ne haɗaɗɗe, salad wanda ya ji ƙwai da sauran kayan haɗi, sai juice. "So mu ci abincin," ya faɗa cikin tsokana. "Na ƙoshi," ta ba shi amsa. Murmushi ya fara yi yana cin abincin yana kallonta tare da nazarinta. Sam shi abin da take yi masa baya ɓata masa rai, bare ya ɗaga masa hankali. Asali ma hakan ƙara burge shi yake, yana ƙara rura wutar santa a cikin ranshi. Suna nan zaune zaman kurame har ya gama cin abinci ya kalle ta. "Baby, ko babu kuma ai ya kamata a ce mu gaisa ko? Mantawa ne," ta faɗa tana ɗauke kanta. Murmushi da ya saba yi a kowane lokaci yayi yanzu. "Na same ku lafiya?" "Lafiya lau." Shiru suka yi na wani ɗan lokaci daga wannan magana. "Ina budurwata Amira? Yau ban ganta ba." "Tana ciki," ta amsa masa fuskar ta a ɗaure. "Wannan ciccin maganin da kike yi ya kamata fa ki daina shi, saboda ni yau ba wurinki na zo ba, wurin Amira na zo, domin na sauya sheƙa." To, ya sauya sheƙa. To ‘yan uwa, za ta juya ko ba za ta juya ba? Mu haɗa littafi na gaba don jin yadda abin zai kasance. Watan nan littafi na 10